Fa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u kulikita mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikita kama tasha'u. Wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u kulikita mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikita kama tasha'u. Wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u kulikita mubarra'an. Duk ƙasar za ta ɗauka, duk ƙasar za ta ɗauka. Kuma Allah hore masa harshe mai hazaƙa da zalaƙa, in ya zo zai faɗi waƙa su baya jin ba wani gura-gura a ciki. Yewa sarkin Gasasina waƙa, wanda sarkin da kansa bai san lokacin da miƙe a fada bai masa jinjina ya ce kayan ki harshen mawaƙa, ba mawaƙi a duniya sake min zuban da kai wannan. Domin ya ce da shi lillahi darru isabatin na damtuhum yawman bijil laqafi zamanil awwali wal khaliduna ganiyahum bi faqirihim wal mun'imuna ala da'ifil murmili bidul wujuhi karimatun ahsabuhum shumul unufi min ad-dirazil awwali. Wannan ita ce kalmar da ya faɗa masa, bidul wujuhi karimatun ahsabuhum, masu farar fuska da ka gansu fuskar su haske da alheri, tana nuna abin da yake zukatansu na kirki. Sannan nasabarsu mai girma ce, shimmul unufi min ad-dirazil awwali, su ne maɗaukaka, maɗaukakiya, ɗaukaka ta ƙarshe, kamar yanzu ka ce first class, su ne first class a duniya. Ya ce ka gama da ƙone mawaƙi, ba wanda zai sake gama abin da ya wuce wannan. To Hassanu yana cikin wannan ya ɗaukaka yana ta yi, sai Allah ya aiko annabi alaihi salam, annabi ya koma Madina alaihi salam. Mutan Makka suka rasa yadda su suka ga ya za su yi su samar da matsala. Akwai a ashar Maimun, a asha in yi waƙa shi ma haka take shiga ko ina, shi ake kiransa Sannajitul Arabi. Rannan mutan Makka sai suka ji shi ta bayan gari a raƙumi yana tafiya, yana nabiyun ya rama la tarawna wa zikruhu agara la'amri fil biladi ma anjada alam tagtamid aynaka laylata armada wa bata kama bata sahidu kama musahada. Nabiyun ya rama la tarawna wa zikruhu agara la'amri fil biladi wa anjada. Sai suka ji da kunnan sai yana ce annabi ne, yana ganin abin da ba gani, Allah yana buɗa masa, al'amarinsa ya cika kwari ya cika tudu. Sai to wannan in ya je ya riske shi ya musulunta, to za mu ga tasko, domin musulunci zai ta yaɗuwa. Sai suka yi maza aka je wajen gari aka tare shi, aka ce ina za ka ne a asha? Sai ce ai Madina za ne. Ina ya faɗi annabi alaihi, suka ce ai ka san ku abin da zai maka? Sai ban san bai ce da ka je ka musulunta zai hana ka shan giya. Shi kuma mai san shan giya ne, sai firgita. Shi da za ka yi mana alkawari za mu baka raƙuma 100 ka koma gidan ya so baɗi kaji. Sai a sha yadda, sai karɓi raƙumansa 100 ya koma gida. Yana zuwa rigarsa kafin ya sauka taguwarsa ta ranɗama shi da ƙasa ko shura bai ba, sai ya mutu. To shi Hassanu radiyallahu anhu shi kuma da aka je yana Madina, sai suka ɗauki kuɗi aka je aka same shi, sai aka ba shi, aka ce ga so ake yi wa annabi alaihi zambo. Shi da bai ba ruwansa ba, ba sa hankalinsa aka bai je ma taɓa ganinsa bai ba. Shikenan Hassanu radiyallahu anhu sai ya tafi da sauri, daman dogo ne ko mai saurin tafiya, ya ɗauro zani haka irin futa ɗin nan ya ɗaura mai ruwan toka. Shikenan sai ya taho, don ba sai na faɗa maka ranar da lokacin ba. Akwai waitar da annabi alaihi salam, shi ma akwai rigar da isa da irin rawanin da ya sa da hular da ya saka da zanin da ya ɗaura alisu da irin yanayin da yake zaune. Ya yi haka yana kallo, yana shigowa yakwai daga ido da zai ga annabi sama sai faɗi, sai da ya suma. Ya ce bai taɓa tsammanin akwai makaluki irin wannan ba. Shi sa ya ce da shi wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u kulikita mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikita kama tasha'u. Tuni abu ya canja kafin ka ce ya musulunta.
Daman yayi katari ya zo ya tara annabi sai yana magana aljanna, shi kuma susiyarsa ce haka, in yana magana aljanna duk wanda ya shigo sai ya musulunta ko sai aljanna ta zama tasa. Yana cikin wannan da mutane takaitattu, su ma ba sai na faɗi adadinsu ba, har adadin wanda ke gurin an san su suna gurin. Shi kawai ya zo ya gan shi haka, shi kenan. Yana ganin sa ya firgita ya suma. To shine ya faɗo na ce a sanin min kalam tara qaddu aini, mafi kyawun ka ido na ba taɓa ganin irinsa ba. Wa ajmalu min kalam talidin nisa, wanda ya fi ka kyau mata ba taɓa haihuwarsa ba. Kuligita mubarra'a min kulli aibin, an halice ka kubutacce daga dukkan lahani, duk wani aibi baka da shi. Ka annaka kar kuligita kama ta sha'u, kamar ka ce kai ka dinga gaya wa Allah ga yanda kake so a yi ka aka yi ka. To shine abin da Hassan ya faɗa ce. Su ko suna can gefe ɗaya, ya dawo ya zo ga wanda yana zuwa ya ce ba ni ba ku, ya musulunta shikenan wai kuma zan yi duk abin da zan faranta masa yau a duniya shi nake so. Shi aka kuma daga nan aka fara faran gama da shi. Ya gaya mutanen Makka ya ce lisani sarim walla aiba fi ko Buhari la tukaddiru hudilawa, ina gaya muku daga yau an shiga yaƙin da ba lafawa. Ya gaya masa koce ba zan taɓa saurarawa kowa ba, haka ko ake. To wannan shine ma'anar shi wannan baitin. Annabi alaihi salam ai ba dan Allah ya tsara shi kan. Ka duba lokacin da je gidan Ummi Ma'abadin radiyallahu anha, da ya je kuma afuwa fa kuma an shiga wani afuwa da ya je shi ita ma shekararsa 53 a lokacin alaihi salam, kuma ya yi tafiya ta kwana 6 a rana a cikin sahara. Duk abin da zai sa mutum ya canja ya wujiga wujiga an same shi. Amma da iji ya samu baiwa Allah nan alaihi salatu wassalam wa radiyallahu anha, to ita ma mutu ne kirki ce, tana da kyakkyawan hali. Ya tadda ita a haimata guda biyu, suka yi mata sallama, ta karɓe sanu bibiyu, aka ce mana buƙatar nono, matafiya ne, zaman gurin istiraha ce, tuntuni suke da irin wannan. Sai ta ce babu. Haka da zai sai ce ga wata akuya can da nake hangowa, wannan fa. Sai ta ce masa ai ba ta da lafiya, wuya ta sa ta ba za ta iya shiga cikin ayari ba. Sai ce mata ko za ki bani izini in tatsi nonanta? To a nan kirkinta ya fito. Inda ba mutu ne kirki ba ce sai ta ce na gaya maka ba ta lafiya za ka matsanta mu? Sai ta ce masa in kaga za ka iya tatsa na maka izini. Shikenan sai ce a kawo ta. Ana kawo ta, daman ya iya kiwo alaihissalam, ba shi da bakunta akan dabbobi. Ana zuwa da ya shafa wayanta sai sambal taba sai hantsa, sai ce kawo ƙwarya. Da ya riƙe ya iya tatsa, ya ɗaga kafar ya katsu ɗaya biyu uku, sai ƙwarya ta cika. Ta lokacin da sai da ya zare hannunsa haka ya janye ya janye, shi kenan alaihissalam. Da ya wannan sai ce mata sha, sai ta karɓa ta sha. Ya kalli yadda take sha, don mace san yadda ake shan nono ko shan ruwa watan da ba musulma ba ce. Sannan ya ƙara ya san karatu, ya gane inda take. Sannan sai kuma sannan aka fidda ita daga shakku. An san shakkun kuma sai ta ɗauka da fa'ida aka yi, amma ta sha ta ji nonon ne. Ta sha ta ji nonon ne. Sannan ya ce biyun su sha, da suka sha sai kuma karɓa ya sha. Sai ce a kawo babban masaki, shi ko nan ya tatsa ya tatsa ya tatsa wajen so 37, sai ƙwarya ta cika. Sai ce to ki je ki aji. To a lokacin ta ƙare masa kallo alaihi salam, tana zuwa ya gama abin da zai, domin tun kamar 11 rana ya shiga gidan, sai da ya kai ƙarfe 5 alaihi salam, sannan ya fita. Sai ya mata addu'a, yawan mijin addu'a, shi mijin baya nan, sai masa addu'a. Sai na Abubakar ya ji irin addu'ar da yi, sai durƙusa ce ya Rasulullahi kaman irinta. Sai ya masa. Abdullahi ibn Urayqi sai ce ni ma kaman irinta. Sai ya masa alayhi salam. Sai suka tafi. Shi ko mijin yana dawowa da magariba, Sai ya ga masaki fal da nono. Ya ce, ai na kika samu wannan nono ana cikin wannan hali na kunci da fari, kuma dabbobinmu gaba ɗaya ba mai shayarwa? Sai ta ce, marra alaina rajulun mubarakun. Kalmar albarka, wani mutum ne mai albarka, ma'anarsa alherinsa ba shi da iyaka, shi ya wuce. Sai ce, za ka sahibu Quraish, duk yadda aka yi dan uwan Quraisha ne da suke rigima da shi. Ya ce da ita, sibhuli, siffanta mun shi. Sai ta ce, farkon abin da zan fara gaya maka, ƙaramin kai bai aibata shi ba, babban ciki bai aibata shi ba. Ma'ana kansa daidaitacce ne, ba girma ba kankanta, sannan cikinsa da ƙirjinsa a shafa suke. Sannan ta ce a jikin fatarsa wada'a, akwai haske. Sannan fi ainihi da'ajun, idansa baƙin baƙi ne, farin fari ne. Sannan ga gashin gira ya zo kamar zai haɗe da juna. Sannan gashin idan cikakke ne. Sannan gemanyarsa cikakkiya ce. Sannan sai ta ce fi sautihi Sahalu, muryarsa wata iri ce, ba irin siriri yana ba kuma gwangwarangon, wata irin murya ce tsaka-tsaki. To da ta faɗi wannan sai ta ce wasimun kasimun, kyakkyawa ne, duk wanda igan shi a ido kowaye sai ya yi itirafi, ya yi ikirarin kyakkyawa ne wajen zubin halittar, kauri da tsawo, komai a dira aka yi. Sannan abin da yake da launi an yi shi daidai, shine wasimun kasimun. Sannan sai ta ce masa huwa gusunun baina gusunaini, wato kamar ganye ne guda ɗaya a tsakanin ganyayyaki guda biyu. Ta ce huwa andaru salasa wa aqdaruha, ganyayyaki ne guda uku amma ya fi biyun kyau, ya fi su cika. Ta ce na ga abin mamaki, iza sakata alahul waqaru, in yi shur sai ga nutsuwa ta rufe shi gaba ɗaya. Wa iza takallama alahul baha, in yi magana kuma sai kwarjini, duk kwarjini ya kama ka. Yace in ya umarci mutanen, in yana magana wa'annan biyu da suke tare da shi sai ga sun yi shiru. Sannan in ya ba da umarni sai ga nan da nan sun tashi sun aiwatar. Sai ta ce masa shi wannan bawan Allah yanda na gan shi, wato a ginin halittarsa Allah ya gine shi da kwarjini, baya buƙatar wani makamai ko wani soja da wane ne wani za a zo a kamba ma a firgita kowa. Shi da ka gan shi shi kaɗai gininsa ne ke tabbatar da wannan. Sai ce da kaga fuskarsa kuma, wato kaga fuskar mai alkhairi, babu alamun shari tare da shi ko ɗaya. Sai ce mata za ka sahibu Quraysh, wannan ba ma tantama dan uwan Quraysha ne suke rigima da shi, in Allah ya bani iko zan je in riske shi in bi shi. Shekararsa 53 da duk wannan wahala ma ka ga yadda ta gane kyansa, babu abin da ya aibata shi alayhi salam. To wannan shine abin da shi Hassani shi ma ya gani ya firgita shi ya faɗa. Dan ita baiwar Allah kusan ta kasa Annabi alaihi salam wajen gida bakwai. A wannan abin da faɗan da karatu za a yi za ka ga hawa hawa ta ware shi. Ta ce zancen sama waccan muryar ta faɗa fi sautihi sahal, ta ce kalamuhu ba hazaru ba ne ba nazaru ba ne, fasul dalla dalla yake, babu siriri babu kuma ƙoro. Sannan in ka ga kalmominsa yadda ka san dutsen waya a jere haka kalmarsa take. Kaga ta gane irin lafazin maganarsa alaihi salam, ta gane irin rawan irin sautinsa yadda kaman sautinsa yake alaihi salam, ta gane ƙira jikinsa haka alaihi salam, ta gane ɗabi'unsa cewa in yi shiru nutsuwa, in yi magana kwarjini. San su ce gininsa ga baki ɗaya akan kwarjini aka gina shi. Sannan ka kalli fuskarsa lawajin mace ba za ka ga alamun fushi ko ɗaura fuska wadda take nuna abin da ke zuciya ba.
Wajen gida bakwai ta kasa su daban-daban. Mace ce wacce take ba karatu te ko rubutu ba, amma saboda safa'i da Allah ya bata, Allah ya mata alfarma, annabi shiga gidanta tana zuwa a lokacin duk ta fidda wa'annan abubuwa. Wajen siffa 30 ta faɗa, amma ka lissafa wajen gida bakwai ta raba shi alaihi salam. Eh, to wannan shine fassarar baitin yake faɗa. Muna fatan Allah maɗaukin sarki, yanda muka tattauna magana ta annabi alaihi salamu a yanzu, to Allah ka yi mana katari kamar yadda ka yi wa Hassani katari, ka yi mana katari na ƙauna Allah subhanahu wataala, ka yi mana katari na ƙauna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi mana katari na ganin girman Allah subhanahu wataala, ka yi mana katari na ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi mana katari na tsoron Allah, ka yi mana katari na bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi mana katari na koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.